Idan aka ce maka zaɓa tsakanin wayoyin nan guda biyu, wanda muke iya cire batiransu a da, wayoyinmu na da, sannan kuma wayoyin yanzu wanda ba ma iya cire batirs nasu, idan ya ɓace sai mun je ga makaniki, wata rana shi ma sai ya ɓalla bayan wayan kamin na iya cire wannan batir ɗin. A tunaninka wani waya ya fi? A baya bayan nan akwai raɗe-raɗin cewa European Union za ta saka kamfanin wayoyi da suke kai wayoyi Europe, su Samsung, su iPhone da sauransu duka, su koma yin wayoyi masu batir da zaka iya cirewa, saboda wasu dalilai na misali mutum zai iya canja batir nashi a time da yake da buƙata. Misali zaka iya kamar da ma da batira guda biyu ma wayoyinmu yanzu kuma wanda baka isa ba, idan wayanka ya mutu dole kana bukatan caja, amma da zaka iya samun universal charger ka yi cajin shi ko wani makamancin haka. Akwai dalilai da yawa, rubutu ne mai yawa a wani guri da na gani. To amma tunaninka, shin hakan kai ya maka a dawo da wayoyin da zaka iya cire batir nasu? Duk da kuma idan aka dawo da su akwai abubuwa da dama idan ba a yi hankali ba za a rasa su, water resistance a waya ko wani abu makamancin haka.